Bidiyon cin zarafin mata tare da kashe mutum ɗaya a jihar Kano, wanda ake zargin jami'an hukumar DSS da aikatawa a unguwar Badawa, ya janyo cece-kuce a faɗin Najeriya. A cikin bidiyon an ga yadda wasu daga cikin jami'an DSS suke nuna ƙarfi da makamansu akan mata da ƙananan yara mazauna wannan unguwa. An jiyo sautin wata daga cikinsu tana ihu tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da kuka da cece-kuce na mutane waɗanda suke a wannan waje. Menene hakikanin abin da ya faru a wannan waje, sannan menene ya sababa wannan fitina? Insha Allahu ta'ala a yanzu a cikin wannan shiri za mu yi nazari game da wannan abu mara daɗi da ya faru a jihar Kano a unguwar Badawa. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu tattauna game da kama mai gidan jaridar Sahara Reporters bayan dawowarsa daga ƙasar Amurka. Mun samun waɗannan cikakkun bayanai, duba comment section, comment na farko za ka ga link, ka tafi sabuwar channel ɗinmu mai suna Abu Aisha NB News ka kalli abin da yake wakana. Da ku sauri ku duba comment section, ku je waccan tasha ku kalli wannan shiri tare da yin subscribing gami da danna ƙararrawar sanarwa, tare da ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar danna mana like akan kowane bidiyo da ka ci karo da shi. Haka zalika za ku iya samun wannan link ɗin a cikin dukkan groups ɗinmu na WhatsApp. Allah ya samu dace.